Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin akan wasu matakai da gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta dai ɗauka akan hambararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, da kuma yadda za ku ji irin yadda gwamnatin Tchiani ta ayyana ranar 26 ga watan Yuli a matsayin ranar hutu domin tunawa da juyin mulkin da 'yantar da al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai da daidai wannan gabar zare ku ji yadda wasu suka fara cece kuce da kuma faɗin albarkacin bakin su akan cewa wannan bai dace ba. A kuma zalika dai za da ƙara jin irin yadda wasu al'umma da dama suka yi tattaki domin ganin sakin hambararren shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum, da kuma irin yadda HRW ta buƙaci sojojin Nijar da su gaggauta sakin hambararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, da kuma irin hukuncin da gwamnatin Abdurrahman Tchiani suke yunkurin ganin an ɗauka kan hambararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tawa mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Dubbannin al'umma ne dai a ƙasar ta Nijar, musamman ma dai magoya bayan CNSP suka yi murna da kuma nuna jin daɗin su akan ranar 26 da aka ayyana ta a ranar 'yantar da al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma sai dai kuma wasu Nijar ɗin suna ganin cewa kamar haka bai dace ba. Gwamnatin Nijar dai ƙarƙashin jagorancin gwamnatin CNSP ta ayyana ranar 26 ga watan Yuli a matsayin ranar hutu domin tunawa da juyin mulki da 'yantar da al'ummar Nijar. A cikin wata sanarwa da ministar ƙwadago ta Nijar ta tunatar da ɗaukacin ma'aikatan gwamnati da na kamfanoni masu zaman kansu da cewa ranar 26 ga watan Yuli, wadda ta yi daidai da ranar da majalisar CNSP ta kifar da gwamnatin Bazoum, a matsayin ranar hutu a faɗin ƙasar ta jamhuriyar Nijar baki ɗaya. A kuma zalika dai gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana kan cewa akwai wasu matakai wanda har yanzu take yunkurin ɗaukawa akan haɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, da kuma yiwuwar ganin an yanke masa hukunci a bisa ya ci amanar ƙasa. Domin dai a halin da ake ciki dai ana ganin tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Muhammadu Bazoum ya dai ci amanar ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda in ba ku manta ba kwanakin baya kotu ta yaye masa rigar kariya, wanda kuma a yanzu dai ake yunkurin ganin an gurfanar da shi a gaban kotu domin a yanke masa hukunci a tuhume shi da bisa cin amanar ƙasar al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai tun a wancan lokacin ne dai mutane suka fara cece kuce akan cewa bai kamata a ce za a kai Bazoum gaban kotu ba, inda wasu kuma da dama suke goyon bayan ganin cewa to me amfanin Muhammadu Bazoum, ai tabbas ya ci amanar ƙasa, kuma kazalika bai da wani amfani, gwara kawai a kai shi kotu a yanke masa hukunci. Sai dai kuma wata ƙungiyar fararen hula ta MINNGEA a jamhuriyar Nijar na shirin gudanar da tattaki a babban birnin ƙasar wato Niamey a ranar 27 ga watan Yuli domin neman a saki tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, wanda ke tsare tun a ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023. Ƙungiyar ta sanar da hukumomi a ranar 21 ga Yuli cewa za ta gudanar da tattaki ta lumana domin neman a saki Bazoum ba tare da wani sharaɗi ba. Jagoran ƙungiyar Abdulrahman Ide a tattaunawarsa da manema labarai ya bayyana dalilansu na yin wannan kira. Ya ce abin da ya sa muke so a saki Bazoum shine mun ga kamar riƙe shin da ake yi ba bisa ka'ida ba ne, bai kamata a riƙe shi ba haka na dindindin ba tare da shari'a ba, kamar da jagoran ya bayyana. Saboda haka ne muna kira gwamnatin sojin ƙasar da sake shi ko kuma su yi masa shari'a domin kotu ta wanke shi. Muna kuma hanƙauran ganin ɓangaren shari'a ya tsaya da kafarsa da gurfanar da waɗanda ake zargi da yin zagon ƙasa da tattalin arzikin ƙasa da kuma ƙarfafa dakarun tsaron ƙasar wajen yaƙi da ta'addanci. Jagoran ya ƙara da cewa an dai tsare Bazoum da matarsa ne a gidansu tun bayan juyin mulki da an ɓarar da shi daga mulki, wanda ya baiwa Janar Abdurrahman Tchiani mai shekaru 65 damar karɓar mulkin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kuma kazalika dai suna tsare da shi ne duk da a baya dai sun ta bayyana kan cewa za a kwashe masa rigar kariya, amma kuma har kawo yanzu dai sun ƙi su gurfanar da shi a kotu, ballatana musamman wani mataki za a yanke masa. Haka zalika dai ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta buƙaci hukumomin sojin jamhuriyar Nijar da su gaggauta sakin habararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, wanda suke tsare da shi na shekaru 2. Wata sanarwa da jami'ar ƙungiyar da ke kula da yankin Sahel Ilaria Allegrozzi ta gabatar ya zargi hukumomin sojin da taka doka wajen ci gaba da tsare tsohon shugaba da uwar gidansa wato Hadiza ba tare da wasu hujjoji ba. A ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 ne sojan Nijar a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani suka kifar da gwamnatin Bazoum Da kuma tsare shi a fadar shugaban ƙasa ba tare da baiwa sauran iyalansa da lauyoyinsa damar kaiwa gare shi ba. Jami'ar wadda ta danganci ci gaba da tsare tsohon shugaban da siyasa ta ce yunkurin gurfanar da shi a gaban shari'a ya kauda duk wani yunkuri na ɗora Nijar a turbar dimokuraɗiyya. A watan Agustan shekara ta 2023 ne dai sojojin da ke mulkin Nijar suka bayyana shirin gurfanar da Bazoum a gaban kotu domin tuhumarsa da cin amanar ƙasa da kuma yi wa tsaro zagon ƙasa, amma kuma sai suka kasa kai shi gaban kuliya, inda suke ganin cewa kamar ana tsare da hamɓararren shugaban ƙasar ne ba bisa ƙa'ida ba. A watan Satumba, Bazoum ya shigar da ƙara a gaban kotun ECOWAS, inda ya gabatar da ƙorafin take haƙƙoƙinsa da na iyalansa na ci gaba da tsare shi, wanda ya kai ga yanke hukunci a watan Satumba, wanda kotun ta ba da umarnin sakinsa ba tare da ɓata lokaci ba, amma sojojin suka ƙi. A watan Afrilun shekara ta 2024, hukumomin sojin sun fara ɗaukar matakan shari'a akan Bazoum domin cire masa rigar kariya da zuma hukunta shi, abin da ya kai ga kotu yanke hukunci a watan Yuni, wanda HRW ta ce ya gaza adalci saboda tuɓe masa rigar kariyar. Domin wannan ai rashin adalci ne a tuɓe Muhammadu Bazoum rigar kariya. Wannan ne dalilin da ya sa sojojin suka ce za su tuhume shi a gaban kotu, shari'ar da har yau ba a fara ta ba. A watan Fabrairu shekarar nan, wata tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yaƙi da tsare mutane ba bisa ƙa'ida ba ta bayyana cewar tsare tsohon shugaban da uwar gidansa ya saɓa ƙa'ida. Reed Brody, ɗaya daga cikin lauyoyin Bazoum, ya ce sojojin sun karkame Bazoum a fadar shugaban ƙasa ba tare da aikata wani laifi ba, kuma babu wata tuhuma a kansa, abin da ya sa ko 'ya'yansa da magoya bayansa ba sa iya kaiwa gare shi. Brody ya ce duk da hukuncin kotun duniya da kuma buƙatar hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya na ganin an saki tsohon shugaban wato Muhammadu Bazoum, amma kuma sojojin sun ƙi sake shi kwata-kwata. Ƙungiyar Human Rights ta ce sojojin Nijar na amfani da matakai daban-daban na tursasawa abokan adawa da masu zanga-zangar lumana da kafofin yaɗa labarai domin ci gaba da zama a mulki, abin da ya ba su damar jinkirta duk wani yunkuri na gabatar da shirin mika mulki a ga fararen hula. Allegrozzi ta ce duk kwanan da Bazoum ya ƙare a tsaye na daɗa nesanta Nijar da mulkin fararen hula, yayin da ta buƙaci sojojin da su sake tunani akan yadda mutanen yankin da kuma duniya ke kallon ƙasar Nijar shekaru 2 bayan juyin mulkin da suka yi. Domin dai har yanzu dai hambararren tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum yana nan ne dai a tsare tare da mai ɗakin sa, irin yadda magoya baya a Nijar da dama wasu suna goyon bayan ganin an sako Muhammadu Bazoum, inda kuma wasu kan ma har magana ma suke gwara a kashe shi, inda kuma wasu suna ganin cewa gwara kawai a kai shi kotu a yanke masa hukunci a tuhume shi da bisa cin amanar ƙasa, inda kuma suke ganin cewa kawai gwara ma a tura shi gidan yari. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa akan hambararren shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum. Amma masu sauraro, gare ku muke, shin kuna goyon bayan ganin an sako hambararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, ko kuma a kuna ganin kawai gwara a ci gaba da tsare da shi? Duk da dai wasu bayanai suna fitowa kan cewa Muhammadu Bazoum har yanzu ya ƙi sanya hannu a takardar murabus, kuma wanda sake shi zai iya haifar da ƙalubale da kuma cece kuce kai a wasu ɓangaren ma da haddasa yaƙi a cikin Nijar, wanda kawo yanzu ne yasa har yanzu dai ba a samu damar sako hamɓararren shugaban ƙasar.